Zai iya wadatuwa, amma ba ana nufin ya wadatu gabaki ɗaya ba. Abin da yake faruwa shine, a lokacin da ka ɗauki dukiya ka ce a je a yi da'awa, wannan kuma ai waje aka tafi. To kuma kana da maƙoci misali, wannan maƙocin naka unguwar ku ɗaya, gidan ku ɗaya, maybe wani ma gidan ku ɗaya. Yana da haƙƙi na ka kiraye shi zuwa ga wannan addinin. To kuma kiransa zuwa ga addinin, wato ba kawai wani lokacin da baki ba, wani lokacin ɗabi'unka kaɗai zai iya jan shi ya fahimci me addinin. Kuma ɗabi'un naka da kake nuna masa, dole ka tabbatar masa cewa waɗannan ɗabi'unka fa ɗabi'u ne na addini, ba personal ɗabi'unka ba ne. Dan da yawa daga cikin mutane suna so su ɗauki credit ɗin ayyukansu na alheri maimakon su miƙa wa Allah mai credit ɗin. Wannan na daga cikin problem ɗin da muke fuskanta. Da haka duk lokacin da ka aikata nagarta, dole ɗan adam ya fahimci kai fa inda an barka a karan kanka, wala Allah ba za ka yi haka ba. Wa'annan ɗabi'a ce wadda addinin ka me ya ɗora ka a kanta. Sai ka tarar shi ma yana me sha'awar addinin. Da yawa daga cikin waɗanda suke kafirai, wallahi baƙin musulunci suke ba. Gaskiya sun jahilci addini. Saboda mu ɗin mu muka ba su dama su jahilci addini. Ɗabi'unmu ɗin bai yi ba. Ɗabi'unmu, gaskiya ɗabi'unmu bai ba. Idan wanda ba musulmi ba zai ci zai duba ɗaiɗaikun ɗabi'unmu, to gaskiya mafiya akasari ba za a musulunta ba. Saboda halayen namu ba su yi ba. To shi kuma musulmi shi kaɗai ne wanda da ka ce kai musulmi ne, kuma abin da ake kallo kuma duk abin da kai musulunci. Saboda Allah ya nuna dama musulunci shi kaɗai ne addini. Amma idan ka zo ka ce kai gunki kake bautawa, za a raba aikinka da addininka. Idan ka ce kai kiristaniti kake yi, za a raba aikinka da addininka. In ka ce kai ba Yahude ne, za a raba aikinka da addininka. Saboda an yarda wannan addinin dama ai haka take. Lokacin da muke zuwa da'awa, duk mutanen da suke nan gurin za su iya ba da shaida. Mun tafi da'awa can Rijau Local Government. Abinda mutanen gurin suke faɗa, mafi akasarin su gumaka suke bauta ba. Ina so ku gane, inda muka je ana musulunta nan, ba fa wai daga Kiristaniti suke koma musulunci ba. Suna bautar gunki ne sai su koma musulmi. Kuma mutanen nan suna son musuluncin, amma mu ba ma so su shiga. Wato inda za ka fahimci suna son musulunci, sun yadda kaf addinin musulunci ne kaɗai za ka shiga a ce ka tuba. Ta haka idan ka shiga wani addini wanda ba na musulunci ba, su fa baka tuba ba. Kana nan a Allah ya sauke ɗinka. Kuma sun yarda da haka. Sai ka shiga musulunci sai a ce to yanzu wannan me ya tuba. Sun yarda da haka. Na biyu, suna ba da saƙo da wasici ga 'ya'yansu in za fa su yi addini, su yi addinin masu sallan nan, ba addinin masu addu'a ba. Wannan kalmomin duk mun ji su. Mun samu wani tsoho, ina ganin tsohon ne ya wuce shekara 80. Idan akwai wanda zai iya tuna a nan gurin, ya tuna mana. Dan na je na tara ana buga da tsohon. Ya ce yanzu shi 'ya'yansa ya umarta duk su je su me su musulunta. Amma yanzu kamar shi abinda babansa akan wannan hanyar ta kafirci, abinda kakanninsa, shi kuma a zo a masa binnewa na musulmi shi. A'a, shi ya yi tsufa, ku bashi ya mutu a kafiransa, amma 'ya'yansa su shiga addinin na musulunci. To duk irin wayannan abin tausayi ne. Mun yi ta ƙoƙari bai fahimce mu ba, amma da mun ci gaba da zuwa, wala Allah da zai fahimce mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa hutawa ba akan kiran mutane zuwa ga addinin Allah, har in mutum zai mutu yana gadon mutuwarsa, manzon Allah na gabansa yana ƙara gaya masa ya faɗi kalmar me? La ilaha illallah. Ina son gwada how consistent and persistent manzon Allah is. Mun samu ɗan Bayahude wanda ɗa yaro ne yake wa manzon Allah hidima.
Manzon Allah ya juma na ta kiransa zuwa ga addini. Ku duba fa, ba fa ba musulman ba, amma akwai yaro na Bayahuda yana hidima a gidan me, kuma manzon Allah ya karɓe shi hannu biyu biyu, kuma har ya rashin lafiya manzon Allah ya taka ya je gidansa don ya duba shi. Yanzu a zo a ce da kai misali ko a nan ne, na san dai ku yi haƙuri fa, ba fa ina nufin wai sun kusa ba, maybe a irin naka tunanin ba su ma kai kusa ba, don ba za ka haɗa shugaban ƙasa da manzan Allah ba. Yanzu a zo a ce shugaban ƙasa ba ka da lafiya ya zo ya me ya duba ka, wani irin daraja ce za ka ci a zuciya? Ko a ce wallahi ba ka da lafiya ne a nan garin, to shi kenan sai ya sunan shugaban ƙasa Amurka, Joe Biden, sai ga sha taso daga Amurka ya zo ya me ya duba ka. To ka gama daraja a Najeriya. Ko magana kai ba mai cewa ƙarya kake. An gane me nake nufi? Yau ka samu ka irin samun wata irin daraja. A ci ainihin da ya rashin lafiya Joe Biden ne ya zo mai kansa ya zo duba shi, ya ce da shi sannu, aka gaisa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya taso ya je gidan yaron. Yaron yana kakakin mutuwa, manzon Allah bai huta ba, yana kai kalmatin shahada. Baban yaron na kallonsa, sai yaron ya kalli baban, sai ya kalli manzon Allah. Shi yaron sai baban ya kalli yaron ya ce a bai Abul Qasim, ka yi wa baban Qasim biyayya sallallahu alaihi wasallama. Yaron ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya mutu a haka. To kenan daga lokacin da kake kiran mutane zuwa ga addini baka huta. Shi yasa da ce da kai maƙocinka yana da haƙƙi. In ba za ka iya masa ba, ka turo wasu simar in kana jin nauyi. Amma ɗabi'unka ya sa in maƙocinka ya ji an yi maganar musulmi ya ji daɗi. Wasu halayen fa ƙanana ne, wasu ba wai kuɗi kake buƙata da yawa ba wallahi. Ɗan abin ɗan kaɗani ne wallahi sai ka tara an samu nasara. Ina ba ku wani labari lokacin ina garin Orozo. Aka yi azumi, wannan azumi ya zo ƙarshe. To na ɗan yi ɗan watan dan nan da ake ɗan yi. Mu lokacin mu 10 ne sai mu raba wannan saniya. To ina yin hannu biyu, aka ci min bokitai da nama aka kama. To kuma sai ban da lafiya. Matata ba ta da lafiya. Duk ba mu iya fita sallar idi ba. Wani maƙocinmu ne ma ya gano wato akwai matsala. To kuma shi ne ya zo ya shigo ya zo sai ya fahimci ba mu da lafiya. Sai na ce to tunda ba mu da lafiya da Allah a nema mana wanda za ta ɗan ɗumama mana nama, ta ɗan yi mana ɗan abinci saboda yara su ma su ji sun je me an yi sallah, tunda ni da matata ba za mu iya ba. To kuma sai aka samu pasto ne maƙoci, ɗan nisa kaɗan gida, amma duk layi ɗaya ne gidan. Sai matarsa ta zo aka ce ai ta ce tana buƙata wallahi ta zo. Sai ci shi kenan. Ta wata ɗan dafa abubuwan da aka ɗan daddafa ta sauransu. Sai muka yi da ita nawa za mu bata, ba ta yi magana ba. Ce to shi kenan ta gama, aka ɗan ɗauki buhun, aka ɗan ɗauki ɗan saman bita, aka ɗauki naman nan kusan kashi ɗaya bisa kuɗinsa, sai aka ce to ta tafi da shi. Kuma sai aka ɗauko wasu kayan abinci da yawa sai aka bata. Sai aka ce to nawa ne kuɗinta, ta ce don Allah a ƙyale ta. Aka ce a'a haƙƙi ne, sai aka ɗauki 5,000 aka bata. Sai ta fashe da kuka. Ya haƙuri bari in gaya muku. Da ta fashe da kuka ta tafi gida tana kuka. To kuma sai aka zo wani gaba a ranar bayan an je an dawo mun samu sauƙi an yi abin da za a yi, sai zan tashi daga garin zan koma nan inda nake a Maraba. To kuma na ɗan gina gida ne, na fitar da ɗaki ɗaya kawai wanda nake maneji a ciki. Da suka je zan tafiya sai shi faston sai ya rugu, sai ce to yana da 'ya yana son tafi da ita can inda zan koma. Na ce a'a, ni fa ɗaukar 'yarka ba zan maka wani alƙawari ba, amma zan maka wani alƙawari. Ya ce mene ne? Ya ce da shi to ni fa in ta je guri na za ta yi musulunci. Ya ce bai dame shi ba. Malamai ban san ko kun fahimci kalmar ba. In fa ta zo guri na na riƙe ta za ta yi me? Ya ce bai dame shi ba.
Wato abin da sa nake faɗa shine abin ɗan me ɗan kaɗan ne. Inda na ƙi wayannan abubuwan, wani abubuwan ni ba iya cinye su zan yi ba. Inda na hana wannan 5,000 ɗin, da 5,000 ɗin nan yanzu mai tamin a jikina babu. To abin da nake faɗa shine wasu abubuwa ne 'yan ƙanana, in kana yi za a samu nasara insha Allah. Ina fata an fahimta. Haƙƙi ne a kanmu wayannan mutanen mu kira su, wallahi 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 ba su sani ba. Idan kana hira da su za ka fahimci, za ka rinka tosaya musu, ba su sani ba. Mu da muke musulmai, wani lokacin ko wajen shiganmu, wajen yadda muke abubuwa, suna sha'awa, amma mu mun kasa fahimtar wayannan. In ka ga ya tsaya akan addininsa yana ta yi, iya iliminsa kenan, iya saninsa kenan. Wani tun da ya taso a rayuwarsa shi bai taɓa mu'amala da musulmai ba. To ya za a iya fahimce ka lokaci guda? Ka bi shi a hankali. Dan Allah mu tashi mu mutanen a hankali, mu jawo su a jika, su fahimce mu. Amma fa ka gane, mutum ya fahimci abin da bai fahimta ba yana ɗaukar me lokaci, amma mu yi haƙuri. Allah mana jagoranci. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.